إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muke gani a rubuce, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke umarni da haƙuri akan zaluncin shugabanni sun shafi shugabannin da suka zo ta hanyar demokaradiyya ko kuma iyakacin shugabannin da suka zo ta hanyoyin da musulunci ya tanada ne. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Lallai hadisai masu yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci wannan al'umma tasa da yin haƙuri da juriya game da zalunci da ha'inci na azzaluman shugabanni da miyagun shugabanni. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ba da labari cewa za a yi azzaluman shugabanni, za a yi miyagun shugabanni. Sannan kuma a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin matakin da za a ɗauka na haƙuri da juriya da wannan zalunci da suke yi da kuma neman haƙƙi wanda suka danne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A ‘yan uwa musulmi, wannan karatu namu yana da mahimmancin gaske, saboda wannan shubuha ce wacce ‘yan ikhwan suka yi nasarar watsa ta a cikin al'umma, ta shiga ko ina da ina, ana jinta a bakin ‘yan ikhwan, ‘yan Ikhwanul Muslimin, malamansu sun rubuta ta, kuma ana jinta a bakinsu. Sannan jahilai da sauran waɗanda suke ‘yan zaru zuga ne, suna bin kowanne shashasha, ba su da ilimi, jahilai, su ma suna aro wannan shubuha ta ‘yan Ikhwanul Muslimin, suna faɗinta ko a social media ko kuma akan mimbari ko a wasu wurare. Musamman wannan mutum da muke magana kansa, wato Idris Abdulaziz na Bauchi, shi ma ya maimaita wannan shubuha a wurare da dama, yana ganin cewa shugabannin da suka zo ta hanyar demokaradiyya ba sa cikin shugabannin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi haƙuri da zaluncinsu, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da zuwansu, kuma ya ce a kau da kai game da duk abin da za su aikata na zalunci, a yi haƙuri, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙwato haƙoƙi da suka tauye ko suka danne. Dr. Idris ya faɗi wannan magana. To kafin mu karanto maganganun 'yan ikhwan, mu karanto littattafansu, mu tabbatar da cewa a ina Dr. Idris ya samo wannan magana tasa, bari mu danna mu ji daga bakin Dr. Idris ɗin, sai mu tafi wajen malamansa 'yan ikhwan. A wajen Ikhwanul Muslimin ya kwaso wannan shirme. Bari mu fara jin magana daga bakinsa, sai mu tafi wajen malaman nasa mu karɓo.
Ba su san duniyar ba, ba san inda suke rayuwa ba, sai ya ta kai ma suke ɗaukan kalifofin musulunci suke bin waɗannan azzaluman 'yan siyasa ɗin. Wadda ɗan daudu na zaɓen su, karuwa na zaɓen su, ɗan fim na zaɓen su, ɗan dirama na zaɓen su, kafiri na zaɓen su, kuma suna gyara da kalifofin musulunci. Kuma dama
Kun ji? Ya ce waɗannan shugabanni waɗanda suka zo ta hanyar demokaradiyya, ɗan fim na zaɓarsu, karuwa na zaɓarsu, Ɗan dirama na zaɓar su. Su ne kuke ɗauka kuna daidaita su da khalifofi waɗanda suka zo ta hanyar musulunci? Dr. Idris ya ce a'a, wannan maganar ba haka take ba. To Dr. Idris, yanda ka faɗi wannan magana, kai da baki ka faɗa kawai. Bari mu nuna maka waɗanda suka rubuta ta a littafi. Ina ganin daga nan zaka gane hukuncin ita maganar kafin ma mu iso kanta don ba da amsa akan ita wannan magana, irin amsar da malamai Ahlus sunna as-salafiyina suka bayar a wannan duniya tamu ta yau. Daga cikin manya-manyan malaman Ikhwan 'yan ƙasar Misra akwai wani malami da ake kira da suna Muhammad Abdul Maqsud. A cikin littafin Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir, littafin Mamduh Jabir, a shafi na 6, wannan magana ta Dr. Idris ga ta nan daga bakin al-Ikhwanul Muslimin, ga ta nan daga bakin al-Ikhwanul Muslimina. A shafi na 6 ya ce: أن الطاغية لم يستمد حكمه من منظور شرعي إسلامي، ولم يستمد شرعيته من اختيار الشعب له، بل كان يجدد حكمه باستفتاء صوري هزلي يعلم الجميع أنه تزوير فاضح، فلم يكن لحكمه شرعية. محمد عبد المقصود ɗan Ikhwan yana bayyana wannan magana da Dr. Idris ya faɗa, ga ta a littafi a rubuce a cikin Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir. Yace Husni Mubarak, shugaban ƙasar Misra, wanda kusan shine na uku baya, in ka koma baya kusan shine na uku, ya ce wannan tsagiya, ya ce wannan azzalumin shugaba, lam yastamid da hukuma min manzurin shar'i, bai karɓi shugabanci ta hanyar da shari'ar musulunci ta tanada ba, wa lam yastamid da shar'iyyatahu min ikhtiyari sha'bi lah, ya ce ba zaɓe ma akai na tsakani da Allah ba, bal kana yujaddidu hukmahu bi istifta'in suwariyyin hazali, kawai abin nan ake yi, wato tazwir ake yi, wato magudi kawai ake yi yake zarcewa, amma wannan shugaba ƙarya ne, ba shugaba ne na gaskiya ba. Wa qala fi nafsil kitab, a shafi na 8 kuma ya ce anna hadha tagiya, ya ce wannan azzalimin shugaba, laysa huwa al-hakimu ash-shar'iyyu al-waridu dhikruhu fi an-nusus wa kalami ahli al-ilm. Yace wannan azzalimin shugaba ba shine shugaban da ayoyi ko hadisai suke magana ba. Idan ka ji ayar Qur'ani tana maganar shugaba, ko ka ji hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa a yi haƙuri da zaluncin shugaba, Muhammad Abdul Maqsud ya ce a'a, Husni Mubarak baya cikin waɗannan shugabanni, ko kuma Jamal Abdul Nasir baya cikin shugabannin da ayoyin Qur'ani ko hadisan manzo Allah suke magana kansu. Wato shugabanni ne waɗanda suka zo ta hanyar demokaradiyya, ba su ne shugabanni na shari'a ba. Wa qala aidan, a shafi na 8 ya sake maimaitawa, ya ce al-muradu bil Hakim, ya ce abin da ake nufi da shugaba mahallun niza', ya ce abu ne na saɓani, man yahmi janaba shari'a wa thugur al muslimina wa yuqimu al hudud wa yastawfi al huquq, la man ya'malu bi ضد dhalika. Yace idan aka ce shugaba a mahanga ta shari'a, a shari'ar musulunci, idan muka ce wane shugaba ne, to shine wanda yake tsaida haddi, yake aiki da shari'ar musulunci, yake zartar da duk abin da shari'ar musulunci ta zo da shi na haddi da ake tsayarwa masu laifi, kama ɓarawo in yayi sata, abin nan ya kai abin nan a yanke masa hannu, kuma shine wanda in aka sha giya yayi bulala, shine wanda yake kaza yake kaza. Amma duk wanda baya aiki da shari'ar musulunci, ya ce wannan ba shugaba ba ne, bare a bashi haƙoƙin shugaba wanda shari'a ta zo da su. In ji wa? In ji Muhammad Abdul Maqsud. Haka nan ɗalibinsa Mamduh Jabir, shi ma a cikin littafinsa Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir Ru'yatun Shar'iyya, a shafi na 35 ya ce ar-ra'isul ba'id la tantabiqu alayhi ma'ayirul Hakim ash-shar'i alladhi qad yakhtalifu fil khuruj alayhi inda fisqihi min adami, haythu lam tujad bay'atun wala ahlu hallin wa aqd.
Haka ɗalibinsa Mamduh Jabir shi ma ya ce wannan shugaba da suke da shi shugaba ne wanda ya zo ba ta hanyar shari'a ba, ya zo ne ta hanyar zaɓe da demokradiyya, ba ta hanyar bai'a ba. Don haka ba shi ne aka ce ba a yaƙarsa, ba a fito na fito da shi ba. Wa qala aidan fi nafsil kitab, haka dai Mamduh Jabir ya sake maimaita a shafi na 125, yace haqiqatul Hakim shar'i, yace abinda ake nufi da shugaba a shari'a, man yuqimu al-hududa wa yastawfi al-huquq wa himayata wa yahmi baydata al-islam wa yadfa'u al-fitna. A shafi na 125 yace in aka ce shugaba a musulunci sai ya zama yana tsaida haddi, yana tsaida haddi, yana yi wa wanda ya sha giya bulala, ana yanke hannun ɓarawo, wa yahmi baydatal islam, yana kare musulunci, yana kare hukunce-hukuncen musulunci, yana wato aiki da shari'a complete. To wannan shine shugaba a musulunci. Amma wanda ya ajiye shari'a ya ɗau constitution yana aiki da shi, ya za a yi ku kira shi shugaba? Ya ce a wannan ba shugaba ba ne. Haka nan Yasir Burhami, shi ma cikin manya-manyan malaman 'yan Ikhwan, a cikin littafinsa mai suna Fiqhul Khilaf, a shafi na 53 daidai, shi ma ya ce wala shakka annal qabula bi tasdiri amsali ha'ula'i wa ri'asatihim lil mujtama' wal iqrar bi walayatihim ala al muslimina walayatan shar'iyya yu'maru fiha bis sam'i wat ta'a wal i'tiraf lahum bi haqqi at-tawjih wal amri wan nahyi min a'zam ma yu'addi ila furqati al muslimina wa halakihim fi ta'ati ha'ula. Yasir Burhami, shi ma cikin manya-manyan 'yan Ikhwan, a wannan littafi nasa Fiqhul Khilaf, shi ma ya sake maimaita wannan magana ta Dr. Idris cewa shugabannin da ba sa aiki da shari'ar musulunci, ba sa tsaida haddi, ba sa al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, waɗannan shugabanni a zo a ce wai za a yi musu biyayya, wai bai halatta a ɗauki makami a yaƙe su a kau da su ba, tare da cewa ba da shari'a suke aiki ba. Ya ce wannan abu shine abin da yake haifarwa da musulmi rabuwar kai, kuma yake haifarwa da musulmi saɓani. Hakanan Mustapha Al'adawi, hakanan wato da yawa cikin malaman 'yan Ikhwan sun faɗi wannan magana ta Dr. Idris Abdulaziz cewa shugabannin demokaradiyya ba su ne shugabannin da aka ce ba a ɗaukan makami a yaƙe su ba, ko ba a kawar da su, ko kuma aka ce a yi musu biyayya ba cikin abin da ba saɓan Allah ba ne. To, idan muka ji su wane ne magabatan Dr. Idris Abdulaziz, su wane ne ya ɗauko wannan magana a wajensu, muka tabbatar cewa 'yan Ikhwan ne, su Yasir Burhami ne, su Muhammad Abdul Maqsud ne, su wato Mamduh Jabir, su Mustapha Al-Adawi ne, su Abu Ishaq Al-Huwaini. Waɗannan 'yan Ikhwan su ne waɗanda suka faɗi wannan magana. Babu wani magabaci da Dr. Idris yake da shi wanda ya ce shugaban da ya zo ta hanyar demokaradiyya ba shi shari'a take magana kansa ba. Duk inda aka ce aiwa shugaba biyayya, to ba waɗannan ake nufi ba. Jama'a, na farko amsa ga wannan shubuha ta 'yan Ikhwan wacce Dr. Idris ya je ya kwaso, amsar da za a bayar ta fuska biyu ne. Fuska ta farko shine, ai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai game da 'yan demokaradiyya din manzon Allah yayi magana. Ai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fito ƙarara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana game da waɗannan shugabannin 'yan demokaradiyya, kamar yadda Dr. Idris ɗin yake faɗa. Su ne hadisan manzon Allah suke magana. Bari mu ɗauki hadisi ɗaya ko biyu mu ji. Mu duba hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, Kitabul Imara, cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace sayakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bihudayi wa la yastannuna bi sunnati. Ku saurara ku ji jama'a, don ku gane amsar wannan shubha ta 'yan Ikhwan wacce Dr. Idris ya kwaso yake yadawa akan mimbarinsa, ɗalibansa ma suka karɓa suke yadawa, suka zama 'yan Ikhwan ba tare da sun sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama In ji Huzaifa ibn al-Yaman cikin Sahihu Muslim, manzo Allah ya ce sayakunu ba'di a'immatun. Manzo Allah ya ce za a yi wasu shugabanni bayana, la yahtaduna bi hudayi, ba sa aiki da shari'ar musulunci. Ka gani, 'yan demokaradiyya ne, 'yan constitution ne. Manzo Allah ya ce la yahtaduna bi hudayi, ba da shari'a ta suke aiki ba suke shugabancin al'umma. Wala yastannuna bi sunnati, ba sa aiki da sunnata, ba da shari'ar musulunci suke shugabancin al'umma ba, da wani abu ne daban, ya zama constitution ko ya zama ko menene, ya zama demokaradiyya, ya zama komai, ba dai da musulunci suke aiki ba, ba da shari'a suke aiki ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. La yahtaduna bi hudayi, ba sa aiki da shari'a, sannan wala yastannuna bi sunnati, ba sa kuma riko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce addinin musulunci. Ba da musulunci suke aiki ba, ba shi suke kiran mutane zuwa gare shi ba, wani abu daban suke amfani da shi wajen shugabancin al'umma ko jagorancin al'umma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma waɗannan shugabanni, bayan cewa ba sa aiki da shari'ar musulunci, sun kangare wa shari'ar musulunci, ba sa aiki da abin da na zo da shi na hukunce-hukuncen addinin musulunci, tare da haka kuma azzalumai ne na ƙin ƙarawa, tare da haka azzalumai ne na bugawa a jarida. Kai ka ce zukatansu ba na bil'adama ba ne, kai ka ce zukatan shaiɗanu ne da su, saboda zalunci da babakera da ha'inci da handama. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins. Kai ka ce zukatansu zukatan shaidanu ne aka sa kawai, gangar jikin ne, bodin ne kawai na ɗan adam, gangar jikin tasu ce ta ɗan adam, amma zukatan nasu na shaidanu ne saboda zalunci da cuta da ha'inci. To sai manzo Allah ya ce me? Sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kaifa asna'u ya Rasulullahi in adraktu zalika? Huzaifa ibn al-Yaman ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na riski irin waɗannan shugabanni, na farko ba sa aiki da shari'ar musulunci, da constitution suke aiki. Manzo Allah ya ce la yahtaduna bi hudayi wa la yastannuna bi sunnati, ba sa aiki da karantarwar musulunci, ba sa kan sunna, ba sa aiki da shari'ar musulunci, 'yan constitution ne, 'yan demokaradiyya. A gefe guda kuma azzalumai ne, 'yan babakere, masu cin dukiyar al'umma da danne haƙoƙin talakawansu. Kaifa asna'u, in na riski irin waɗannan shugabanni ya zan yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa isma wa ati. Sai manzo Allah ya ce ka ji ka yi biyayya gare su, wa in duriba zahruka, ko da an daki gadon bayanka, wa ukhidha maluka, sun ƙwace dukiyarka, isma wa ati. Waɗannan azzaluman shugabanni kada kai fito na fito da su, ka ji ka yi biyayya matuƙar ba su kafirta ba. Wannan matuƙar ba su kafirta ba a wani hadisin ne manzo Allah ya ce illa an tarau kufran bawahan. Manzo Allah ya ce sai dai in kun ga kafirci ƙarara, to a nan ne shari'ar musulunci, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yadda cewa ana ɗaukan makami a yi fito na fito da azzalumin shugaba, a kau da shi, a yaƙe shi, matuƙar akwai ikon yin haka ɗin. Amma in dai bai kafirta ba, baya aiki da shari'ar musulunci, azzalimi ne, yayi babakere, ya ci dukiyar al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce isma wa ati lil amir wa in duriba dhahruk, ko ya dake ka, wa ukhidha maluka, an ƙwace dukiyarka, fasma wa ati, ka ci gaba da zama ƙarƙashin shugabancinsa, kada ka yi tawaye, kada ka yi fito na fito da shi, kada ka ɗauki makami ka yaƙe shi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To da haka mu maganar da muke shine kariya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aiki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da sunna ta zo da shi. Idan ka fassara wannan a matsayin ɗaurewa azzaluman shugabanni gindi, To a ƙarshe za mu gane wane ne ya ɗaurewa azzaluman shugabanni gindi ɗin. Tunda dai ce maka nake ƙala Rasulullah. To a ƙarshe za ka tabbatar wa jama'a cewa kana zargin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗaurewa azzaluman shugabanni gindi, tunda manzon Allah ya ce duk yanda suka yi zalunci kada a yi musu tawaye, kada a ɗauki makami a yaƙe su a ce za a kau da su, sai idan sun kafurta ne sun fita daga musulunci. Wannan karatu mai sauƙin fahimta, na rasa yadda aka yi ya gigita wasu mutane. A jama'a, kafin ci gaba da raddin wannan shubuha, in tafi fuska ta biyu wacce za ta tabbatar da cewa wannan shubuha ta 'yan Ikhwan da suke bambanta tsakanin azzaluman shugabanni, da suke bambanta tsakanin shugabannin da suka zo ta hanyar demokaradiyya da shugabannin da suka zo ta hanyar da musulunci ya tanada. Wannan shubuha tasu za mu ci gaba da bayanin fuskokin da suke tabbatar da cewa wato shubuha ce ta 'yan Ikhwan, ba ta da alaƙa da Ahlus Sunna, kuma Ahlus Sunna ma ba a jin wannan a bakin su, raddi ma suke wannan magana. Amma kafin ci gaba, akwai wani ɗalibi na Dr. Idris, akwai wani ɗalibinsa da ya ce mun yi waya da shi a matsayin shi ne wanda za a yi munazara tsakanina da shi akan wannan ƙadiyya, kuma har ya fito yake ‘yan wasu jawabai. In babu laifi, bari in ɗan yi tsokaci akan wannan sai mu ci gaba. Sai mu ci gaba. Bari in ɗan yi tsokaci akan shi wannan yaro cikin ɗaliban shi Dr. Idris, Malam Jamilu kenan, Malam Jamilu Bauchi, cewa mun yi waya da shi, na nemi mu yi munazara kuma ya amince, amma kuma ban zo ba, amma kuma ban zo ba. Abin da ya faru shine jama'a, wannan ɗalibi na Dr. Idris ya yi gaskiya cewa na kira shi, na ce masa ya kamata a ce ya wakilci Dr. Idris mu tattauna akan wannan ƙadiyya, tunda dai kowa ya san cewa shi ɗalibin Dr. Idris ne, kuma in za a tattauna ana neman gaskiya, to insha Allah ta'ala jama'a za su fa'idanta. Haka na gaya masa, ya amince, ya ce lallai wannan magana ce mai kyau, ya amince. To amma sai ya turo min wani sauti daga baya, ya ce shi fa baya tare da Dr. Idris akan maganar Dr. Idris ta cewa ana yaƙar shugabanni azzalimai ba tare da sun kafurta ba, ko ba su kafurta ba, in dai shugaba azzalimi ne za a iya ɗaukan makami a yaƙe shi a kau da shi. A shi Malam Jamilu ya ce min ai shi baya tare da Dr. Idris akan wannan gaba. Abu na biyu, ya ce baya tare da Dr. Idris akan cewa wai ba za a yi wa shugabanni addu'a ta alkhairi akan mimbari ba. Za dai a iya zagin shugabanni akan mimbari, amma ba a yi musu addu'a akan mimbari. Fahimtar Dr. Idris kenan. Fahimtar Dr. Idris yana tabbatarwa cewa akan mimbari ana iya caccaka shugaba, amma ba a yi wa shugaba addu'a ta alkhairi akan mimbari. Caccakar dai ana yi akan mimbari. Jamilu Bauchi, Malam Jamilu Bauchi ya ce eh, baya tare da Dr. Idris akan wannan gaba. Shi abin da yake so mu tattauna shine akan al-inkarul alani. Al-inkarul alani, sai na ce a'a, in dai maganar inkarul alani ne, to gaskiya bai kamata ni in tafi maganar inkarul alani ba. Ina neman dai wanda yake tare da Dr. Idris akan waɗannan aƙidu nasa cikin ɗalibansa, wanda yake tare da shi akan aƙidar yaƙar shugabanni ko da ba su kafurta ba, in dai azzalumai ne, ko wanda yake tare da shi akan aƙidar ba a addu'a ga shugabanni akan mimbari, tunda kaga su na fara tattaunawa. To kaga wannan da sai mu zauna da shi mu tattauna. To shi yasa shi wannan Jamilu ɗin da ya ce baya tare da Dr. Idris akan waɗannan abubuwa guda biyu, musamman wannan gaba da take da mahimmanci a wajena sosai, ita ce gabar ya halatta a yaƙi shugabanni ko da ba su kafirta ba, in dai azzalumai ne ya halatta a yaƙe su. To wannan gabar ita tafi komai mahimmanci a wajenmu.
Jamilu, Malam Jamilu, ɗalibin Dr. Idris, da kace baka tare da shi akan wannan gabar, to kaga ba mu da topic da kai kenan. Ba mu da topic da kai, sai dai kai ma mi ma addu'a Allah ya baka ƙarfin gwiwa ka fito ka yi raddi ga shi Dr. Idris, wanda kake faɗa cewa malamin suna yi kuskure a yi masa raddi cikin girmamawa da mutuntawa. To muna so mu ga naka raddin, Malam Jamilu, cikin mutuntawa da girmamawa, mu ga raddin da za ka yi wa shi malaminka Dr. Idris, ka bayyana masa cewa wannan ra'ayi nasa kuskure ne, kuma aƙida ce ta Mu'tazila, ba a yaƙar shugaba sai ya zama arne ya kafirta. Amma inda yana amsa sunan musulunci, ba a yaƙarsa a fitar da shi daga ba a fita a ɗauki makami a yaƙe shi sai in ya fita daga musulunci. Jama'a, bari ɗan danna muku shi bayanin Jamilu ɗin, shi Malam Jamilu ɗalibin Idris, domin naga ana ta yaɗawa ana cewa me yasa baka amsa ba, yanzu ga ɗalibin Idris nan ya fito yana neman ka baka amsa ba. To ga sautin nasa kunji.
Na gaba shine akwai abubuwan da bani da saɓani a kansu, kamar matsalan da kai magana akan dangane da abin da ya shafi matsayin addu'a wa shugaba, ina da wannan fahimtar. Sannan kuma akan cewa yakan shugaba annan baya cikin abin da nake da kaikayi a kansa. Yakan shugaba lokacin da yake da iko a hannunsa, wannan bani da bambancin fahimta akan wannan ɓangaren ku, sai dai akan duba wasu jawabi wanda suke na daban. Saboda haka ai kaga ko a baya mun taɓa yin magana da kai, akwai abubuwan da ni a iya fahimta ta da kuma matsaya da na samu na maganganun magabata a kai, ina da fahimta akan wannan. Wannan mun taɓa yin magana akan ka. Inda kawai muke da saɓani da ku shine inkarul alani. Ni inda nake da saɓani da kai kenan, kuma akan wannan insha Allah ta'ala nake ga ya kamata mu tattauna.
To kun ji wannan ɗalibi na Dr. Idris ya ce shi inda yake da saɓani da mu kawai shine inkarul alani. Maganar inkarul alani shine kawai inda yake da saɓani da mu, amma bai da saɓani da mu kan cewa ba a yaƙar shugaba sai ya kafirta. Abin da malaminsa Dr. Idris ya faɗa na cewa ana ɗaukan makami a yaƙi shugaba in dai azzalimi ne ko bai kafirta ba, Dr. Jamilu, ɗalibin Dr. Idris, ya ce baya tare da malaminsa akan wannan. Abu na biyu, ya ce baya tare da malaminsa akan cewa ba a yi wa shugabanni addu'a akan mimbari. To, idan iyakacin maganar inkarul alani shine saɓani na da kai, Malam Jamilu, ɗalibin Dr. Idris, to gaskiya kaga ni tattaunawa ta da nake nema, ina neman ta ne akan maganar yaƙar azzaluman shugabanni. Wannan shine topic mafi mahimmanci a wajena. Idan baka tare da malaminka a nan, to kawai abin da za ka yi sai dai ka taimaka mana da yi masa raddi kawai, ka taya mu yi masa raddi kawai, ka taya mu yi masa raddi har Allah ta'ala ya shirye shi, ya karkato da shi, ya dawo kan aƙidar Ahlus sunna, ya sauka daga ita wannan muguwar aƙida ta Mu'tazila da Khawarij. Shine kawai abin da zaka taya mu, ka taya mu kawai yi masa raddi ya dawo. Idan akwai wani ɗalibin Dr. Idris wanda shi yake tare da Dr. Idris a cikin wannan gaba ta cewa ana yaƙar shugaba in dai azalimi ne ko da bai kafurta ba, ana yaƙarsa, ana iya zigawa a ɗauki makami kama yadda Dr. Idris ɗin ya faɗa.
Amma kuma kuna ɓata lokacin ku waɗannan azzaluman shugabanni kuna kare su, har kuna cewa wai kana zuga mutane a ɗauki makami. Za mu zuga, za mu zuga. In dai azzalumi ne, ja'iri, matsiyaci, in za a iya kau da shi, a kau da shi.
To kun ji, in dai azzalimi ne, ja'iri, matsiyaci, in za a iya kau da shi, a kau da shi. To wannan aƙida ce ta Mu'tazila cewa shugaban dai azzalimi ne, mai ha'inci, mai cin dukiyar al'umma, mara adalci, to za a iya ɗaukan makami a yaƙe shi, a kau da shi saboda zalunci. Amma Ahlus sunna abin da suka tafi akai shine abin da manzon Allah ya faɗa, illa an tarau kufran bawahan, sai idan wannan shugaba ya kafurta ne, ya fita daga musulunci baki ɗaya. To Malam Jamilu, idan haka muka yi da kai, baka tare da Dr. Idris a cikin topic ɗin da muke so a tattauna a kai.
To in haka ne, menene na fitowa kana yi wa mutane waɗannan jawaban naka? Me amfanin waɗannan jawaban da ka fito kana yi?
Mun yi ta neman ka a waya mu ganar da kai wannan karatun ba sabon karatu ba ne. Canja magana da aka yi da kai. Kasa baka dama, sannan ɗalibansa sun gaza. Mun yi magana da kai kuma na baka dama, kai ka ce idan ka shirya za ka zo. Jira kawai nake yi ka ce mun ga ranar da za ka zo domin a zo a zauna.
A Malam Jamilu, in dai iyakacin inkarul alani ne kawai ni saɓaninmu da kai, to ka nema mana cikin ɗaliban Idris wanda zai kare har yaƙar azzaluman shugabanni ko da ba su kafirta ba.
Kawai sai ka fitar da babin sharri.
Wannan shine topic mafi mahimmanci. Wannan shine topic mafi mahimmanci, amma in iyakacin inkarul alani ne, gaskiya ba shine abin da ya kamata mu fara da shi ba, saboda abubuwan da suke gaba da shi suna da yawa, musamman wannan gaba da muke raddi. Tunda muka fara ai ba mu sauka ba. Tunda muka fara ai ba mu sauka ba. Gabar da muke raddi ga Dr. Idris shine maganar yaƙar azzaluman shugabanni. Wannan shine gabar da muke magana. Dr. Idris ya ce za a ɗauki makami a yaƙi shugabanni. Idan kai Malam Jamilu ka ce baka tare da shi akan wannan gaba, to muka zauna da kai mu yi me kenan? Ai ba mu da saɓani mu da kai. Abin da ya rage ma kawai shine, Malam Jamilu, ka yi ƙoƙari wajen fitowa ka yi wa shi Dr. Idris nasiha, ka taya mu ƙoƙarin wato dawo da shi kan hanya, ya sauka daga kan waɗannan abubuwa da yake kai na waɗannan miyagun aƙidu. Wannan shine kawai abin da za ka yi, Malam Jamilu. Jama'a, mu koma cikin karatunmu. Ga Majmu'u Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, mujalladi na 12 a shafi na 588. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana game da Imamu Ahmad ibn Hanbal a lokacin da shugabanni na zamanin Imamu Ahmad suke yaɗa wata aƙida ta cewa ƙur'ani abin halitta ne, alƙur'anu makhluqun, ƙur'ani abin halitta ne. Wannan aƙida kafirci ne, kama yanda demokaradiyya take kafirci. Wannan aƙida da Jahamiyya suke yaɗawa a zamanin Imamu Ahmad, shugabanni suka ɗaure musu gindi, daidai take da demokaradiyya. Yanda Imamu Ahmad, tare da cewa waɗannan shugabanni suna da aƙidar cewa ƙur'ani abin halitta ne, amma Imamu Ahmad bai kafurta su ba, saboda yana ganin wannan ba al-kufrul bawah ba ne, ba kufrul bawah ba ne. Shi yasa Imamu Ahmad bai kafurta su ba, bai fitar da su daga musulunci ba, kuma bai ce shugabanni ne waɗanda ba su da haƙƙin a yi musu biyayya ba, wajibi ne a yi musu tawaye. A'a. Da haka me bambanci tsakanin shugaban da ya ce ƙur'ani abin halitta ne da shugaban da ya zo da demokaradiyya? Duka kafirci ne. Al'a'imma allazina qalu bi khalqil qur'an misl haula sawa, duka kafirci ne. Al-kufru millatun wahida. Demokaradiyya kafirci ce, cewa ƙur'ani abin halitta ne kafirci ne. Amma ga abin da Ibnu Taymiyya yake cewa. Ibnu Taymiyya ya ce: wa ma'lumun anna hadha min aghlaz at-tajahhum. Wallahi tallahi, kun ji abin da yake bawa Dr. Idris wahala kenan. Dr. Idris baya so a ce a koma cikin littattafai a ce za a warware wannan qadiyya da karatu da littafi, baya son wannan magana. Ibn Taymiyyah a shafi na 598 a Majmu' Fatawa, juz'i na 12, Ibn Taymiyyah ya ce wa ma'lumun, ya ce abu ne sananne, anna hadha min aghlaz at-tajahhum, lallai cewa Qur'ani abin halitta ne wannan jahmiyanci ne. Fa inna du'a ila al-maqalati a'zamu min qawliha. Sana abu na biyu kuma, ka kira mutane ka ce su zo su faɗi wannan magana ta kafirci, ya fi a ce kawai ka ƙudirce kafircin kai kaɗai a cikin zuciyarka. To waɗannan shugabanni na zamanin Imam Ahmad su suna kira ma a zo a ƙudirce aƙidar cewa Ƙur'ani abin halitta ne. Yace wa isabatu qa'iliha wa iqabatu tarikiha a'zamu min mujarrad du'a ilaiha. Sannan ya zamana Kana azabtar da wanda bai karɓi wannan muguwar aƙida taka ba, wannan yana gaba da iyakacin kira zuwa ga ita muguwar aƙida ɗin. Ka ƙudirce aƙidar kafirci, wannan laifi ne babba. Ka kira mutane zuwa ga wannan aƙida ta kafirci ya fi ka ƙudirce ta ɗin laifi. Sannan ka dinga azabtar da mutane akan ba su karɓi wannan kafircin naka ba, ya fi waɗannan guda biyun duk da suka wuce. Ya ce wal uqubatu bil qatl liqa'iliha, a dinga kashe wanda bai ce Qur'ani abin halitta ba ne, a'zamu min al uqubati bid darbi. Sannan yafi a ce an masa uquba da duka. Wato ita uqubar ita ma nan ma akwai tafadul, akwai tafadul. Sai Ibnu Taymiyya ya ce summa innal imama Ahmad, ya ce sannan kaga Imamu Ahmad qad da'a lil khalifa, yayi kyakkyawar addu'a ga shugaba na wannan lokaci, shugaba musulmi a wannan lokaci, yayi masa kyakkyawar addu'a, wa ghairihi, da wasunsa duk yayi musu addu'a, mimman darabahu, cikin waɗanda suka dake shi, wa habasahu, waɗanda suka rufe shi aka kulle shi, wastaghfara lahum, yayi musu istighfari, wa halalahum mimma fa'aluhu bihi, ya yafe musu kuma abin da suka yi masa min zulmi, na zalunci, wa du'a ila alqawli alladhi huwa kufrun, ya yafe musu kiransa da suka zuwa ga wannan aƙida ta kafirci ta cewa Qur'ani abin halitta ne. Sai Ibnu Taymiyya ya ce walau kanu murtaddina anil Islami lam yajuz al-istighfaru lahum, fa inna al-istighfara lil kuffari la yajuzu bil kitabi was sunnati wal ijma'. Yace amma kaga Imamu Ahmad ya dinga yin addu'a ga Ma'mun, shine shugaban ƙasa na ita waccan demokaradiyya ta zamanin Imamu Ahmad. Waccan demokaradiyya ta zamanin Imamu Ahmad ta cewa Ƙur'ani abin halitta ne, shi ma kafirci ne. Amma tare da haka Imamu Ahmad ya dinga wa shugaban ƙasa addu'a, yana kuma wato nema musu Allah ya gafarta musu, yana musu istighfari, yana yafe musu abin da suka yi masa na dukansa da zaluncinsa da ɗaure shi da azabtar da shi akan sai ya amsa musu wannan muguwar aƙida ta cewa Ƙur'ani abin halitta ne. To idan wannan ya faru a tarihin musulunci a zamanin magabata, an samu shugabannin da ba sa aiki da shari'ar musulunci, ba iyakacin rashin aiki da shari'ar musulunci ba ma, tsarin da suka kawo suke kai ma tsari ne na kafirci, tsari ne na jahamiya. Amma magabatan da suka yi zamani da su sun ci gaba da riƙarsu a matsayin shugabanni da ya haramta a yi musu tawaye ko a ɗau makami a yaƙe su. Suka ɗauki cewa wannan kafirci nasu bai cika sharuɗan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa an tarau kufran bawahan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a ɗaukan makami a yaƙi shugaba a kau da shi sai idan an ga kafirci ƙarara, inda kun fihi min Allah burhan, kuna da hujja, kuna da dalili. Dan haka yanda alqawlu bi khalqil Qur'an bai zama al-kufrul bawah ba, haka nan demokaradiyya ita ma ba za ta zama al-kufrul bawah ba. Waɗannan shugabanni da suke aiki da demokaradiyya, suke aiki da constitution, suka ajiye shari'ar musulunci, ba za a kafurta su kai tsaye a ce arna ne, sun yi ridda, ba musulmi ba ne, arna ne, kafirai ne. Wannan ba daidai ba ne. Wannan aƙida ce ta Boko Haram, aƙida ce ta 'yan Ikhwan, aƙida ce ta Khawarij. Da haka inda za mu tattauna da kai akan cewa shugabannin nan na demokaradiyya hadisan manzon Allah sun shafe su ko ba su shafe su ba, to dole sai mun tambaye ka, kana ganin su musulmi ko kuma kana ganin arna ne, sun yi ridda tunda suna aiki da demokaradiyya? Wallahi tallahi sai ka amsa wannan tambayar. Ka ki ko ka so, wallahi sai ka amsa wannan tambaya. Dr. Idris, wallahi sai ka amsa wannan tambaya. Arna ne ko kuma musulmi ne? Wannan ita ce tambaya ɗaya mai sauƙin gaske. Idan waɗannan shugabanni masu aiki da demokaradiyya arna ne, to wallahi tallahi har yanzu ba a rabu da bukar ba, an haifi Habu. Ina fata muna fahimta.
Wato har yanzu dai muna nan tsakiyar aƙidar Boko Haram, har yanzu tana nan, kuma akwai buƙatar malamai a sake jajircewa wajen wato karantar da matasa da wayar da kansu da yaɗa ilimi cikin al'umma wanda zai rusa wannan muguwar aƙida ta cewa wato duk shugaban da ya aiki da constitution ya kafirta. Amma ka ce ba su kafirta ba, to shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar shugaba musulmi ne, to haramun ne a yi masa tawaye. Shikenan. An gama karatu ko ba a gama karatu ba? An gama karatu, an gama karatu. Matuƙar shugaba ba arne ba ne, ba ya yi ridda ba, to ba a yi masa tawaye, ba a yi masa tawaye. Shi Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, sautin ya dawo? Assalamu alaikum. Jama'a, sautin ya dawo? Assalamu alaikum. To alhamdulillah, sauti ya dawo. A Malam Awwal daga Tunusiya, sai ka sake kiran mu. Malam Awwal daga Tunusiya, sai ka sake kiran mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya kara ikhlasi da kuma da ɗaukaka.
Amin, amin, amin. Da wa muke magana?
Muna magana da Anas Salihu daga Bauchi. Malam, yanzu haka muna kallon live naka, amma sauti gaskiya baya fitowa. Sai dai kuma kamar maikin kamar babu caji. A dan duba mana da Allah, malam.
Eh, wallahi yanzu na gyara sautin. Yanzu aka dan faɗakar da ni na gyara, sun ce sautin ya dawo yanda ya kamata.
Na'am, to bari mu je mu ci gaba da kallo.
A to na gane, na gane. To shikenan, mun gode sosai, mun gode. Mun gode. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana? Umar Ibrahim daga ina, Malam Umar? Malam Umar, ba ma jinka sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Magana da Umar daga Zamfara Gusau, ya Sheikh.
Malam Umar daga Zamfara. Malam Umar, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Umar.
To, Malam, Ubangiji Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, Malam Umar, Allah ya amsa.
Malam, mun ci karatu ne, magana ta akan ka shine don Allah malam ka ƙara haƙuri.
A dole sai an yi haƙuri ai, Malam Umar, sai an yi haƙuri dole.
Ka ƙara haƙuri, ka jajirce, wallahi malam da'awarka ta yi nasara.
Alhamdulillah.
Wallahi da'awarka ta yi nasara, don Allah ka ƙara haƙuri kuma a ci gaba da karatu, kuma wannan baƙaƙen maganganun don Allah a cire, don nan kawai suka samu mafaka su ce kana zagi kana mi, don Allah a kau da kai da shi.
To mun gode, Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya.
A ci gaba da karatu, wallahi malam da'awarka ta yi nasara, dan idan za a tattara duk karatuttukan da suka yi, shi Aliyu da Dr. Jamilu da waɗancan da yaran nashi, a tattara su, wallahi da naka malam naka yana saman su, dan mu ba jahilai ba ne.
Alhamdulillah, to alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
Wallahi tallahi Allah a ci gaba, kuma malam a ƙara haƙuri don Allah a ci gaba, wannan zage-zagen don Allah a ci don Allah malam.
To babu laifi, Malam Umar, mun gode sosai, muna godiya.
Allah.
Muna godiya sosai, Malam Umar daga Gusau. Malam Umar daga Gusau. Akwai Malam Awwal da ya kira mu ɗazu ba a ji, daga Tunusiya, eh, ina ji daga Tunusiya ya ce. Bari in yi ƙoƙarin kiransa tunda lokacin da ya kira mu ba a ji. To, Malam Awwal, idan kana kusa sai ka kira mu, naga ka yi ƙoƙarin kira ɗazu, kuma lokacin har mun ɗaga kiranka kuma sai zamana ba a ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum wa rahmatullah.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Malam Baffa Hotoro, kana magana da Abu Jafar Azzamfari.
Malam Abu Ja'far Azzamfari, muna maraba da kai.
An wani lafiya?
Alhamdulillah malam, mutanen Zamfara.
Barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, ka ji maganar Dr. Idris yana cewa Shehu Usmanu Dan Fodiyo a azzaluman shugabanni ya yaƙa ba kafirai ba?
Eh, na ji ma kusan sadda aka faɗi magana ma na kalla Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ku mutanen Zamfara ai ku za ku fi mu sanin tarihin Shehu Usmanu.
To muna godiya, haka ne, dan gaskiya duk littattafan masha Allah. Muna ƙoƙarin karantawa.
To masha Allah, masha Allah. To malam, me tsokacinka akan wannan lamari?
To ni dai tsokaci na Sheikh yana da alaka da irin yanayin yadda Ku matasa maluman mu ire-iren mu irin da ake gabatar da da'awa ne. A gaskiya malam, irin yadda ake da'awan ɗan zage-zage da ɗan ɓatanci ɓatanci, da za mu gyara usulubinmu gaskiya da abubuwan gaskiyar da muke faɗa za ta fi samun karɓuwa, kuma za ta fi ainihin wato fi zaunawa cikin zukatan waɗanda aka yi nasihan dan su. Ban san kuma da yana fahimta.
A wannan ma in ka lura, ai tun jiya ina ji akwai wasu mutum biyu ko uku irin wannan shawara taka suka bamu, duk da na gaya musu uzuri na shine irin waɗannan lafuza galibin su mayarwa nake yi. In na zo na tadda su a gurbin su, ni ma sai in ɗiba in mayar. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Za ka ga galibi galibi mayarwa nake idan ya zo yana zage-zage, yana ‘yan iska, ‘yan madakila, wane ne a gidan uwarwa aka ce. To duk irin waɗannan ƙazaman lafuza na shi wannan mutum Dr. Idris, za ka ga muka zo lafuzansa muke mayar masa. To amma wannan shawara taku shawara ce karɓaɓɓiya sosai, kuma in ka lura mun fara aiki da ita ina ji tun 'yan kwana 2 ko 3 da suka wuce. Mun cire masa waɗannan lafuza duk da yake yi, ba ma mayar masa da irinsu, iya karatun muke yi yanzu zalla.
Allah wannan
Iya karatun ake yi ƙwarai da gaske.
Abubuwan tsakani da Allah ne ina bibiyan karatun kowa daga cikin malaman nan namu. So amma tsakani da Allah akwai waɗanda na yi noticing nasu, da ciki akwai kai da muke magana da kai, in yi magana akan ka yanzu. Cewa yanayin zagin nan da wasu lafuzza masu nauyi, tsakani da Allah suna kange gaskiyan da ake son a fito da ita cikin karatu.
Shine na gaya maka, shine na gaya maka Malam Azzamfari, Allah ya saka ma da alkhairi, mayarwa muke yi ga wanda ya cancanta. Wanda ya faɗe su sai mu ɗiba mu mayar masa. To amma tunda wannan illar da kuka faɗa a matsayin shawara shine Malam Abu
cewa wa in aqabtum aqibu bi misli ma uqibtum bi, kaga a ƙarshe sai Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin.
To ai shi yasa muka karɓi shawarar taku malam, mun karɓi shawarar nan taku, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ta wani lafiya.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ana magana da Rabiu Abdu daga ƙasar Cote d'Ivoire wanda aka
Malam Rabi'u daga Cote d'Ivoire. Malam Rabi'u, muna maraba da kai.
Da fatan ko wani lafiya.
Alhamdulillah, muna cikin ƙoshin lafiya.
Ya koma gwagwarmaya da dama?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, mune wa Allah godiya sosai.
Malam, yana da tambaya na. Bisa da Muhammad bin Abdulwahab. Gama yaƙe-yaƙen da Muhammad bin Abdulwahab ya yi. Shin wayanda ya yaƙa na nika sani malam, kama shugabannin da ya yaƙa, kama kahirai na ko musulmi na?
A jiya mun ba da amsa. Ina ji baka saurara ba ne, ba ko baka nan. Mun ba da amsa.
Saurara na babu nan.
Cewa shi Sheikh Muhammad, tsaya ka ji mana, tsaya ka ji amsar. Shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ya samu wato shugabanni waɗanda suka ba shi mafaka. Akwai shugabanni da suka faɗa da shi suka kore shi, sai wasu shugabannin kuma suka rungume shi suka ba shi mafaka suka karɓi da'awarsa. Ka gane? To da haka duk yaƙunan da ya yi, ya yi su ne ƙarƙashin waɗannan shugabanni masu goyon bayansa. Allah ya sa ka fahimce ni. Don haka duk inda ya yaƙa, ya yaƙe su ne ba wai kawai shi ya matsa ya koma gefe ya kafurta su ko bai kafurta su ba, a'a, Ya yaƙe su ne ƙarƙashin shugabancin shugabannin da suka bashi mafaka bayan an kore shi daga garinsu Uyaina bayan mutuwar mahaifinsa. To kaji abin da ya shafi shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakallah Sheikh.
Malam Habibu, barka da wannan lokaci.
Ya ƙoƙari a karatu, Allah ta'ala ya bar lada. Allah ya sa mizani kyawawa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Malam Habibu. Allah ya sa ka ji karatun namu.
Da al'ummar musulmi da shi.
Amin. Allah ya sa ka ji gabar da muke magana.
Na ji karatu, alhamdulillah. Na ji matashiyar da ya tattaunawa da shi Dr. Idris. Shin waɗannan shugabanni na demokuraɗiyya za su shiga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba za su ci ba?
Eh.
Eh, to Allah ta'ala ya yi jagora, kuma tattaunawa ta yi kyau.
To malam, menene tsokacin ku akan wannan?
Domin ni da ina da gaba guda uku, amma dai zan hakura, zan takaita da ita duba da lokaci.
Eh.
So yawa akarbar Allah sukan kai mari su kai goro wajen su ce waɗannan shugabannin na demokuraɗiyya khalifofi ake nufi na musulunci.
Khalifofi ake nufi, ƙwarai haka suke cewa.
Wani lokacin kuma sai kan ji a ce, wani lokacin kuma sai a zabura sai a ce waɗannan ai su azzalimai ne.
Eh.
Ya kamata a faɗi menene illar da ya hana waɗannan shiga guda ɗaya. Tunda mun dai ba zaɓi ka cika ake ba, da ilimi ake yi.
Eh.
In ba zaɓi ka cika ake ba, kaga ya kamata a tabbatar da me zai hana su shiga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin ayoyi na ya ayyuhal ladina amanu.
cikin hadisan
Yanzu misali ka dubi musulmi ka ce ban da shi a wannan ayar, a cire wannan ayar.
Eh, wato Malam Habibu, idan na fahimce ka, kana maganar muna tambayar shi Dr. Idris da duk wanda yake da irin fahimtarsa cewa wai waɗannan shugabanni ba za su shiga cikin hadisan da suka ce a yi biyayya ga shugabanni ba saboda azzalumai ne ko saboda sun zo ta hanyar demokaradiyya.
Yawwa.
To yana Yawa, mun gane wannan gaba.
Yawwa. Ne tsayayyen magana.
Eh.
A faɗi ne tsayayyen magana. A faɗi ne tsayayyen magana. Wai saboda su 'yan demokuraɗiyya ne, me kuma na demokuraɗiyya ne ka shi ma yana yi. Ko ke faɗar ra'ayi ƙasar PDP za ka yi ko APC, shi ma ai yana yi. Aiki wurin da baki ɗaya hukuncin da ya ba su ya ba wa kansa.
Eh.
Da shi demokuraɗiyya ne yana da ra'ayin siyasa a jihar Bauchi, wa za a yi, waye za a yi, yana cewa wannan a yi shi, a zaɓe shi, wannan kada a zaɓe shi. Haka kenan da shi da su ni ba san me bambancin ba, duk demokuraɗiyya da shi da su da.
Shi ma ɗan demokaradiyyar ne?
Idan kuma yana so ya ce saboda azzalumai ne, to ai a kifofin da yake magana kifofin sun ce su ma ai an waɗanda amiran ne a da ɗin yadda a ce amiran ɗin ne wanda ya ce a same su da kusa.
Su ma khalifofin musulunci an samu waɗanda suke azzalumai ɗin, an samu wanda suka yi zaluncin. To Malam Habibu dai ina ga yana da ɗan matsalar network. Malam Habibu, kana jin mu? Malam, ba ma jin ka, kana jin mu ne? To Malam Habibu dai yana ƙoƙarin yin tsokaci, amma kama yana da matsalar network gaskiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da dare.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana
Magana da Abu Ummu Qais ne.
Abu Ummu Qais.
Abu Ummu Qais kake magana daga Kaduna.
Malam Abu Ummu Qais, muna maraba da kai, bismillah.
Abu Ummu Qais.
Muna maraba da kai, hayyakallah.
Amma karatun kan malam, gaskiya ina jin daɗin karatukanka. To amma malam, akwai usulubi ne game da da'awa. Gaskiyar magana, ana tare gaba ɗaya ana ƙoƙarin koyarwa akan sunna, Allah saka da alkhairi. Amma malam, gaskiya kuna zafafawa wani lokaci akan maganganu akan wasu malamai. Saboda ya kamata idan mutum ya yi kuskure a bishi da hikima ne, sanar da shi ya gyara kuskurensa, amma kamar a fito bai jama'a haka ana ga ana nuna mutumin da ba zai iya karɓan kuskuren nashi.
Malam Abu Ummu Qais.
Yana
Muna jin ka, amma abin da ya faru, ina ji ko akwai abubuwan da baka saurara ba, saboda gaskiya tunda muka faro tattaunawa ko nasiha ga shi wannan malami Dr. Idris Abdulaziz, gaskiya mun fara masa cikin ruwan sanyi, mun fara masa da usulubi mai taushi, mun ja hankalinsa ta hanyar da ya kamata a ce ya gane wato kurakuransa ya kuma abin nan. Da haka kuma maganar zafafawa da sauransu, babu shakka ba mu ne muka zafafa masa ba, shine ya zafafa, ya yi maganganu na zagi da cin mutunci da sauransu. A wani lokaci mu mayar masa da irin lafuzansa. Kuma ina ji tun shekaran jiya karatuttukan mu guda uku ko huɗu da suka wuce akan wannan ƙadiyya, muka karɓi shawarar 'yan uwa, muka koma muna wato zallar ba da amsa akan shubuhohin da yake kawowa ba tare da mun aika masa wata kalma mai zafi ba. Da haka babu wani abu, wani abu ne mai sauƙi. Malam Abu Ummu Qais, muna godiya sosai, Allah ya saka ma da alkhairi. Maganar usulubi ko a tausasa masa, duk wannan abu ne mai kyau, tunda zai taimaka wa mutum wajen ya karɓi gaskiyar da ake kiransa zuwa gare ta. Wannan abu ne mai kyau, jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya shek, barka da warhaka.
Malam Awwal, barka da wannan lokaci.
Yawa malam, muna cikin ruwa ne yanzu haka a nan ga Bauchi.
Masha Malam Awwal daga Bauchi ko?
Eh, haka ne malam.
Malam Awwal, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa, to malam, dai ba abin da zan ce ma sai dai Allah ya saka maka da alheri.
Amin. Amin.
Sakamakon ba da kariya da kake yi wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
To Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya karɓa.
Babu abin da mu za mu maka illa ya ka sai dai kullum mu ci gaba da ma addu'a ta alkhairi. Allah ta'ala ya yawaita mana irinka.
Amin wa iyyakum jami'an. Allah ya amsa duka, Allah ya amsa duka. Mun gode Malam Awwal, mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka.
Malam Baffa, sunana Bala daga Taraba.
Malam Bala daga Taraba, muna maraba da kai sosai. Barka da wannan lokaci. Bismillah.
Na'am, farko muna godiya da irin abubuwan da kake yi na bayar da ilimi kyauta, wanda ilimin mutane wanda wani sai ya biya ya je wani ƙasa ma tukunna kafin ya samu, wani ya biya kuɗinsa ya je wasu wajaje kafin ya samu. Kuma muna godiya da irin na kira ne kawai ni godiya da karatun da kake ba, kuma wallahi muna bibiya daga nan Taraba. Wani lokacin an na kunna, mutane da yawa sukan zauna a saurara tsakaninmu abokai haka, ana taba ma sosai da sosai a ta nan yankin.
To masha Allah.
Kuma daga cikin abubuwan da ke tattauna, ni ina ganin gaskiyar magana a matsayin wannan da ake kirari zuwa ga suna, ni a fahimta na wallahi irin waɗannan abubuwan na kamar a yi shi ana yi kamar ana faɗa nan kwata-kwata baya kawo natija. Ba a samun matsaya ya ga shi ma Idris ya yi zafi, kai ma ka yi zafi. Wani lokacin Kai ka yi masa ƙari akan abin da ya faɗa, shi ma ya maka ƙari akan abin da ka faɗa. Yanzu kamar da kai a gaban jiya da shekaran jiya, wasu ka karatu da kai da na ji, akwai wasu da gaskiya ƙari aka masa na maganan cewa kana maganan cewa ya yi ƙarin cewa a ɗauki makami. Tun da muke jin karatunsa, har ga Allah mu taɓa jin yayi magana a ɗauki makami ba, amma ka kai ka ɗan ƙara masa, sai shi ma ta ɓangarensa akwai wasu ƙara-ƙara da yake yi na maganan cewa ku ƴan madaki kuna goyon bayan shugabanni a yi ta zalunci, shi ma duk wannan ƙara-ƙara ne. To ni a tunani na ya kamata ya zanto cewa ko da in bara ku ci a dinga yin irin waɗannan raddi masu zafin ba, ya kasance cewa ana tausasa magana, ya zama to cewa ana adalci a tsakanin Ahlus sunna. Bai kamata ya zama to cewa raddi ya yi kama da na irin yadda 'yan bidiya suke suna sharri wa mutane, suna sharri wa manya-manyan malamai ba. Bai kamata ya kamata mu namu da bambanta daga na sauran wannan da duk da ana kirarin Ahlus sunna.
Malam Bala.
Na gode, Allah ya saka.
Malam Bala. To, Malam Bala ya sauka. Ya gama jawabansa, to Allah ya saka masa da alkhairi. Ya abin da yake tuhumata da shi cewa shi Dr. Idris bai ce a ɗauki makami ba, ni kuma ne masa ƙari a cikin zancensa, na ce Dr. Idris ya ce a ɗauki makami. To gaskiya Malam Bala, ina ji ko baka saurare ni da kyau ba ne, amma na danna sautin Dr. Idris inda yake maganar ɗaukan makami. Bari in sake dannawa ka ji. Ni gaskiya ban masa ƙari ba, amma abin da ka faɗa na cewa ya yi mana ƙari, ya ce in dai mun ce a yi haƙuri da azzaluman shugabanni, to muna goyon bayan zalunci, muna kaza, mun ɗaure wa azzaluman shugabanni gindi, wane ne da wane ne, 'yan siyasa ne suke ɗaukar nauyinmu. Wallahi tallahi wannan shi kansa ya san wallahi duk wannan ƙarya ne. Kowa zai ba da shaida kama yadda shi Malam Bala ya ba da shaida. Wallahi wannan duk ƙarya ne, duk ƙage ne, sharri ne. Amma ni abin da na faɗa na cewa Dr. Idris ya yi zancen ɗaukan makami, ga sautin, barin danna ku ji.
Amma kun zo kuna ɓata lokacin ku, waɗannan azzaluman shugabanni kuna kare su, har kuna cewa wai kar a zuga mutane a ɗauki makami. Za mu zuga.
Har kuna cewa kar a zuga mutane a ɗauki makami, ya ce za mu zuga. To ka ji zancen ɗaukan makami. Ba mu masa ƙarya ba wallahi, wallahi ba mu ƙara masa ko sisin kwabo cikin maganarsa ba, ba ni ba inda ne masa ƙari. Amma abin da ka faɗa na cewa yana mana sharri, cewa mun abin nan muna goyon bayan zalunci ko muna goyon bayan mun ɗaure wa 'yan siyasa gindi, waye da waye, wannan babu shakka gaskiya ne. Mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Akar barka da dare.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Salisu Umar a Kaduna.
Malam Salisu daga Kaduna, muna maraba da kai.
Akar makallahu, sako fa da isa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, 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 Allah ya amsa.
Ubangiji Allah ya sa shi a mizanin lada ran tashin alkiyama. Allah ya zama sanadiyyar shigan ku aljanna ran tashin alkiyama.
Amin, amin malam, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Yin wannan namijin ƙoƙari da kuke yi cikin wannan aiki na tafiyar sunna.
Amin malam.
Akar makallahu ni
Muna godiya sosai, muna godiya. Eh, bismillah.
Tambayar da nake yi, kamar inda Allah yake wa Annabi Nuhu game da ɗansa, yake cewa innahu laysa min ahlik. Shin wannan ɗan shi ne na cikin shi ko ba ɗan shi ne misali?
A ɗansa ne na cikinsa.
Yawwa, amma Allah ya ce masa innahu laysa min ahlik ba?
Eh, sai Allah ya ce innahu amalun ghairu salih.
Misali, ni dalilin da yasa ne wannan maganar a nan shine kwanaki da lokacin kana lacca, akwai wani daga cikin ta'assubanci na malam wanda ka kawo ijma'in malamai, sai ya kawo wata magana Bayan ga ijma'i sun tabbata cewa ba a yin kuruji ko na fito da shugaba. To da an samu wani malami ko yana nufin wai wannan ijma'i, ko da malamai sun yi ijma'i, kaga wannan ba magana ma ta ilimi ba ne.
A ƙwarai da gaske, wannan son zuciya ne kawai.
Salamu alaikum.
Muna jinka, muna jinka, malam.
Yawa, ka gane akwai wani wanda kake mai kallon tsatsi, wanda ka kawo ijma'i na malaman musulunci, sai ya kawo wata magana, shi bai san cewa saboda an yi ijma'i, dan an samu wani malami guda ɗaya ya fita daga ciki, yana ganin kamar ijma'in ya rushe.
Eh, haka yake tunani ƙwarai.
Haka ne ko?
Haka yake tunani ƙwarai, an yi haka.
Ya ba mu.
An yi haka.
Gaskiya wannan ya ba mu kunya, wannan ya ba mu kunya. Wannan ba magana ba ce ilimi. Wannan yana bai ma san me ijma'i ba.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ka.
Amin, amin. Game da wannan ayar da kake magana, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Innahu laysa min ahlik ba wai ba dan Annabi Nuhu din ba ne.
Na'am.
Eh, ɗansa ne, saboda matan annabawa duka babu wacce ta taɓa ha'intar wani annabi akan shimfiɗarsa. Babu wata mata cikin matan annabawa da ta taɓa ha'intar mijinta annabi akan shimfiɗarsa. Ha'incin da ake magana shine ha'inci na addini. Wato suka yi ƙaryar imani ba tare da sun yi imani ba. Fa khanatahuma, wannan khanatahuma ai khiyana, khiyana fi din wal aqida. Suka ha'inci annabawa a aƙidarsu da imani, suka yi ƙarya, amma ba a shimfiɗa ba.
Na'am.
Babu wata matar annabi da ta taɓa yin ha'inci ga mijinta annabi akan shimfiɗarsa. Da haka wannan ɗansa ne, da haka wannan bara'ar da ya yi, innahu laysa min ahlik, innahu laysa min ahlik, wannan bara'a ce ta addini, saboda shi wannan ɗan gidan Annabi Nuhu ɗin bai yi imani ba.
Na'am, tun da ya faɗa da shi ta wancan, kaga bai fita daga cikin 'ya'yan shi ba duk da haka.
Eh, dan haka ba innahu laysa min ahlika, baya cikin mutanenka, baya cikin mabiyanka.
Na'am.
Eh, dan haka.
Nake so. Kamar yadda ka koro ijma'i, idan an samu wani malami guda ɗaya ko biyu, wannan baya nuna cewa ijma'in ya lalace.
A ƙwarai da gaske.
Ina fata.
Haka ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sallallahu a wani malam ne.
Barka dai, da wa muke magana?
Wa ga wani malam malam.
Muna maraba da kai malam, daga ina malam Awwal?
Daga Bauchi.
Malam Awwal daga Bauchi, muna maraba da kai, bismillah.
Malam, wato ayi ta addu'a wa Dr. Idris. Allah ya shiryar da shi.
Amin, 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 Allah ya shirye shi.
Amma nan shi ne ba ababe da yawa sukan faru, a gyara masa ba zai karɓa ba.
Eh, yana da wannan matsalar ƙwarai.
Sai ya gwammaci ya fito abinda kowa ya sani, ya kowa ya gani a intanet, ya sai ya ce shi bai faɗa. Da ya karɓa gyaran da aka masa. To wannan sai addu'a.
To Allah ya shirye shi, Allah ya bashi ikon karɓar gyara ya gyara.
Masa addu'a kawai, amma batun a zama shi halinsa ne, halinsa ne. Baya karɓar gyara, shi yasa baya yake maganar bai karɓi bai iya dawowa kan wani maganar da ya faɗa tsawon shiga 30.
Eh. Baya karɓar gyaran ne, shi yasa ya shekara 30 kenan baya taraju'i ko?
Abun tsaro kuma ya ɗaura ɗalibansa akan cewa su ba sai an buɗe littafi ba, sun yarda da haka. Ko da gashi inda aka buɗe littafi aka karanta maganganun magabata. Ko ba ruwan da wannan ma daman shi wannan ba Allah ya ce musu ba sai an buɗe littafi ba, su sun yarda, kuma wannan ma shi ma sunna ne a wurinsu.
Ba sai an buɗe littafi ba kawai, kuma shi ba zai karɓi gyara ba. To Allah ya shirye shi, Allah ya shirye mabiyan nasa. Idan masu shirya ne, Allah ta'ala ya shirye su kama yadda kai musu addu'a. Malam Awwal daga Bauchi, muna maraba da kai. Mun gode sosai, mun gode, Allah ya shirye su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci. Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Abdullahi daga Kaduna.
Malam Muhammad Abdullahi daga Kaduna, muna maraba da kai Malam Muhammad Abdullahi. Bismillah.
To, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
To masha Allah, mun ji karatuttuka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya kuma sa albarka.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Sai dai amin, ina da shawara zuwa ga malam.
Bismillah.
Dangane da irin wannan hanya ta addini, hanya ce wacce yake amana. Wajibi ne ga dukkan wato lokacin zaman toro ana wani jayayya wato akan wani abu na addini, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to kowanne kuma yana da dalilansa da yake gani ya kawo. To irin wannan majalisi an zauna, to amana ce ka kawo dalilan da ka kafa hujja da su, su ma su kawo dalilan da su ma suke kafa hujja da su, domin sai a haɗa su baki ɗaya. Misali, kamar yadda ku kuna ganin cewa wa'annan shugabanni dole a yi musu da'a saboda Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma aqamu fikum salat, matuƙar suna yin sallah.
Eh, kuma manzo Allah ya ce illa an tarau kufran bawahan.
Kufran bawahan. Su kuma suna ganin shin yanzu dimokuraɗiyya za ta zamanto kufran bawahan? Don ina bin ka sosai, amma ban taɓa jin ka kawo menene kufran bawahan ɗin, kaza kufran bawahan ne, ga siffar kufran bawahan. Sannan kuma misali kaga akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qudukum bi kitabillah, matuƙar suna jagorantar ku da littafin Allah. Kaga kamata a ce an kawo dalilan gabaki ɗaya. Kamar misali har ila yau kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Haka nan kuma wani hadisin yana kawo man qala la ilaha illallah radima yu'badu min dunillah. To kaga kenan idan mutum ya ɗauki wancan ɓangare Tijaniya ne, zai iya cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Shi sai ya riƙe wannan hadisin, sai ya bar dukkanin waɗancan ababen nashi da yake bi na ainihin wato abin da ya shafi shirkokinsa. Kaga ba zai kawo wannan hadisin ba saboda ya san me wancan hadisin ya yi rugu da abubuwan da ke na shirka. Wannan shine shawara ta zuwa ga malam. Allah ya taimaka, Allah ya sa a tashi lafiya.
Yawa malam, kafin ka sauka, ɗan yi haƙuri kafin ka sauka.
Na'am.
Yawa, maganar da kai ta alkufr albawa, cewa menene kafirci karara wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akai? Ga maganar Sheikh Ibn Usaymin a sharhin da yawa Sahihul Bukhari a juz'i na 7 a shafi na 549. Shine hadisi mai lamba ta 7,055 a cikin Sahihul Bukhari, hadisin illa an tarau kufran bawahan din. To da Ibn Usaymin ya zo ƙarƙashin hadisin, sai Ibn Usaymin ya ce ai sarihan laysa fihi ta'wilun, ya zamana kafirci ne ƙarara wanda babu wani tawili da zai iya shiga. Wato shi wanda ya fada cikin kafircin babu wani tawili da zai iya riko da shi ya ce shi tawilinsa kaza ne. Yace sai Ibn Usaymin ya ce fa in kana fihi ta'wilun, idan kafirci ne wanda tawili zai iya shiga, Wa nahnu narahu kufran, mu muna ganin kafirci ne, lakin hum la yarawnahu kufran. Amma abin mamaki, su ta ɓangaren su, saboda tawili zai iya shiga, su ba sa ganin cewa wannan kafirci ne. Sai ce sawa'un kanu la yarawnahu bi ijtihadin minhum aw bi taqlidin man yarawnahu mujtahidan. Su suka yi ijtihadi ko wani suke taqalidanci, wani da ya nuna musu cewa wannan kafircin ba bawa ba ne. Yace fa inna la nunazi'uhum walau kana kufran. To waɗannan ma ba za mu fito na fito da su ba, ko da ku abin da muka gani tattare da su kafirci ne, in dai akwai hanyar shigar tawili a cikin wannan kafircin nasu. To ina dalili? Sai Ibn Usaimin zai kawo dalili, sai ya ce wali hadha kana al-imam Ahmad yaqulu inna man qala al-Qur'anu makhluqun fa huwa kafir. Yace shi yasa Imam Ahmad yana da aqidar cewa Qur'ani abin halitta, duk wanda ya ce Qur'ani abin halitta ne kafiri ne. To amma shugaban ƙasa a zamanin Imam Ahmad yana da wannan aqidar, sai ce wal Ma'mun kana yaqulu al-Qur'anu makhluq. Shugaban ƙasa yana da wannan aƙidar, wa yaɗu nasa ilai, yana kiran mutane ma zuwa ga aƙidar ana ma yi wa mutane azaba ko a kashe su in ma ba su yadda da wannan aƙida ta kafirci ba. Sai ya ce tare da haka Imamu Ahmad kana yad'uhu bi amiril mu'minina, tare da haka Imamu Ahmad yana kiransa a matsayin shugaban muminai, shugaban musulmi, wato bai kafirta shi ba. Saboda yana da miyagun malamai da suke nuna masa cewa Qur'ani abin halitta ne, wannan ba kafirci ba ne. Akwai su Ahmad ibn Abi Du'ad, Ahmad ibn Abi Du'ad cikin miyagun malaman fada waɗanda suke wato gurɓata waɗannan shugabanni tunaninsu da aƙidarsu, suna nuna musu cewa abin da suke kai daidai ne. Ka gane? To da haka demokaradiyya kafirci ne, amma shugabanninmu da suke aiki da demokaradiyya, wallahi tallahi jahilai ne, ba su ma sani ba.
To, akramakallah.
Ka fahimce ɗan tsaya tsayan gama ma gaɓoɓin nan guda biyu a gurguje. Ba su ma san cewa wai demokaradiyya kafircin ne ko ta ina ta zama kafirci ba, duk ba su sani ba. Wannan wani abu ne wanda malamai ne da ɗaliban ilimi za su iya sa shi a faranti su yi wa mutane bayani. To da haka kaga cewa demokaradiyya kafirci ne, shi ma abu ne da tawili zai iya shiga. Su suna ganin wata hanya ce ta adalci, a yi zaɓe a tabbatar da gaskiya, kamar yadda zaka ji har suna alfahari da demokaradiyya ɗin, suna cewa muna alfahari da wannan demokaradiyya tamu. Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
To kaga wannan ya nuna cewa shugabannin da suke aiki da demokaradiyya wato ba kufurin bawah ba ne, ba kufurin bawah ba ne, ba kufurin bawah ba ne. To mu je, bari ga dan gaya ma wannan abu na biyu wanda kai magana, shine hadisin yaqudukum bi kitabillah.
Na'am.
Yaqudukum bi kitabillah shine lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani. Manzo Allah ya ce yaqudukum bi kitabillah fasma'u lahu wa ati'u. In dai shugaba ya nemi muku jagoranci da littafin Allah, to fasma'u lahu, ku yi masa biyayya, wa ati'u, ku ji ku yi masa biyayya.
Na'am.
To in ka lura zaka ga wannan hadisin yana magana game da biyayya ne.
Na'am.
To dama inda ka'idar take, ai ba a yi wa mutum biyayya sai cikin abin da ba saɓan Allah ba ne. Shi yasa nan aka ce yaqudukum bi kitabillahi fasma'u wa ati'u. Yanzu waɗannan shugabannin na demokaradiyya idan suka yi mana umarni da abin da yake saɓan Allah ne, za mu yi musu biyayya?
Eh, za a yi musu biyayya a ƙarƙashin wannan bayanin.
A'a, ba za a yi musu biyayya ba, ba za a yi musu biyayya ba.
A'a ba. A'a, a'a.
A ƙarƙashin wanne?
Ce ba za a yi musu biyayya ba.
A'a, ka gane akwai bambanci tsakanin yi wa shugaba tawaye, akwai kuma bambanci tsakanin yi masa biyayya cikin saɓan Allah. Yanzu shugaban ƙasa ya ce mana yanzu an kafa doka duk 'yan Najeriya su sha giya, za mu yi masa biyayya? Za mu sha giya? Cewa an kawo doka a yi auren jinsi, a yi maɗigo ko a yi luwaɗi, za mu yi musu biyayya? Shine manzo Allah ya ce mana yaqudukum bi kitabillahi fasma'u wa ati'u. Hadisin yana magana game da ta'a ne, ba game da kuruji ba.
In dai za a yi wa shugabanni da'a, to da'ar da za a yi musu ana ƙayyade ta da cewa ta zama ala kitabillahi, cikin abin da Allah ya halatta mana cikin littafinsa, abin da Allah bai haramta ba. In suka yi mana umarni da abin da yake saɓan Allah ne, la sam'a wa la ta'a, ba za mu ji ba, ba za mu biyayya ba. Innama ta'atu fil ma'ruf, ana yin biyayya ne a yi da'a cikin abin da ba saɓan Allah ba ne. Allah ya sa ka fahimce ni, malam.
Na'am, ina jin kamar.
Dan haka wannan hadisin da ka kawo na hadisin ya qudukum bi kitabillah fi siyaqi ta'a la fi siyaqil khuruj. Shi khuruji illa an tarau kufran bawahan ne, sai lokacin da ya kafirta. Amma ita kuma ta'a, yi wa shugaba biyayya, wannan ana kafa mata sharaɗi kada ya yi mana umarni da abin da ya ci karo da littafin Allah. In ya yi mana umarni da saɓanin shari'ar Allah, to ba za mu yi masa biyayya ba har abada. La sam'a wa la ta'a, innama ta'atu fil ma'ruf. Shi yasa nan ya zo yaqudukum bi kitabillah, wato bai muku umarni da wani abu na saɓan Allah ba, to ku yi masa biyayya. Amma zancen ai fito na fito da shi, ai masa tawaye, sai ran da ya kafirta, ya fita daga musulunci, kuma kafirci wanda yake tawili ba zai shiga ciki ba. Allah ya sa ka fahimce ni a karamakan lawo. To muna godiya, Allah ya saka. Allah ya saka, Allah ya datar da mu. Jama'a, akwai wani abu, kada in manta, akwai wanda ya kira yake tambaya ta, akwai wani wanda ya kira yake tambaya ta, ya ce mini a wai na ce malam dana ɗan tsaya, ɗan tsaya kaɗan, ɗan tsaya kaɗan, ina zuwa. Ya ce akwai wato na ce wai Dr. Idris shine ya gayyato ni a lokacin da muke raddi ga 'yan ɗariƙa akan maganar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. A'a, ba nan ne na ce Dr. Idris ya gayyato ni ba. Har wai Dr. Idris ɗin yana cewa wai Allah ya tsine wa mai ƙarya, suka ce amin. Ya ce ai shi ba shi ya gayyato ni ba, in dai shi ya gayyato ni to Allah ya tsine wa mai ƙarya, in na ji in ce amin. A'a, ni inda nake maganar cewa Dr. Idris ya gayyato ni, raddi ga 'yan gargajiya na Jos, raddi ga Izala Jos. Raddi ga Izala Jos, Dr. Idris shi ya kira ni da wayarsa har gida ina kwance bayan sallar Isha, ya kira ni ya gayyato ni na zo har masallacinsa. Wannan ne nake nufi da cewa Dr. Idris ya gayyato ni, amma ba zuwa raddi ga ƙadiyar ba a neman taimakon kowa sai Allah ba. Wannan bai gayyace ni ba, ba kuma inda na taɓa cewa ya gayyace ni. Ina ba muna fahimta, wannan bai gayyace ni ba, ni ma na faɗa, shi ma ya faɗa, kowa ya sani ba inda ya gayyace mu. Saboda a lokacin ma ai mu ba mu da malam wayarsa, ta ina zai gayyace ni? Ina magana lokacin yi wa 'yan ɗariƙar Jos raddi, raddin da rubdugun da muka yi wa 'yan gargajiyar Jos. To a wannan lokaci Dr. Idris ya kira ni a waya ya gayyace ni. Ina fata muna fahimta, ku tambaye shi ku ce ka kira shi ko baka kira shi ba lokacin da kuka yi raddi ga 'yan Jos. Wannan za ku je ku tambaye shi. Yawwa malam, to muna jin ka, ya haƙuri. Salamu alaikum malam, muna jin ka. To jama'a, ina ga nan za mu dasa aya. A saƙonmu zuwa ga wannan ɗalibi na Dr. Idris, wato Jamilu, Malam Jamilu ko Dr. Jamilu, shine tunda dai baka tare da Dr. Idris akan cewa ana yaƙar azzaluman shugabanni ko da ba su kafirta ba, tunda baka tare da shi akan wannan aƙidar, to.
To gaskiya muna neman wanda yake tare da shi Dr. Idris akan ita aƙidar kafin mu yi zama. Muna neman wanda yake tare da shi akan wannan aƙidar. Ita wannan aƙidar ita muka sa a gaba, ita muke so a tattauna akan ta kafin a je kan komai. A tattauna akan ita wannan aƙidar ta cewa ana yaƙar azzaluman shugabanni ko ba su kafirta ba. To kai kuma ka yarda cewa abin da Dr. Idris ya faɗa nan kuskure ne. To kagan haka ne, wato kamata ya a samu wanda yake goyon bayan wannan aƙidar mu fara tattaunawa da shi, saboda ga jawaban kamalan Jamilu.
Na gaba shine akwai abubuwan da bani da saɓani a kansu, kamar matsalan da kai magana akan dangane da abin da ya shafi matsayin addu'a wa shugaba, ina da wannan fahimtar. Sannan kuma akan cewa yakan shugaba annan baya cikin abin da nake da kaikayi a kansa. Yakan shugaba lokacin da yake da iko a hannunsa, wannan ba da bambancin fahimta akan wannan ɓangaren ku, sai dai akan duba wasu jawabi wanda ya suke na daban. Saboda haka ai kaga ko a baya mun taɓa yin magana da kai, akwai abubuwan da muke da, akwai abubuwan da ni a iya fahimta ta da kuma matsaya da na samu na maganganun magabata a kai, ina da fahimta akan wannan. Wannan mun taɓa yin magana akan ka. Inda kawai muke da saɓani da ku shine inkarul alani.
To kaji shi wannan ɗalibin Dr. Idris ya ce inda kawai yake da saɓani da mu shine inkarul alani. To gaskiya in iya inkarul alani ne, to gaskiya babu wani zama da za mu yi yanzu sai bayan mun gama da maganar yaƙar azzalumin shugaba. Idan akwai wani ɗalibin Idris ɗin wanda yake da wannan fahimta ta yaƙar azzaluman shugabanni ko da ba su kafurta ba, to in shi ya amsa shi sai mu zauna da shi. Amma kai muka zauna da kai iyakacin inkarul alani ne, to gaskiya inkarul alani wani abu ne wanda gaskiya bai kai ita wannan aƙidar ta Mu'tazila da muke magana ba. Da haka muna neman wanda zai za mu zauna da shi ne akan ita aƙidar nan ta Mu'tazila, shi Dr. Idris da kansa ko kuma ya wakilta wani wanda za a zauna da shi. Shine maganar da muke yi. To Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka kowanne lokaci ga lambar waya ta nan ina ajiye ta a kowane lokaci, da haka za a iya kira na. Bari mu ɗaga wannan kira na ƙarshe na wani bawan Allah nan yana ta kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akramaka Allah, barka da dare.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Ja'far daga nan garin Kamar.
Malam Ja'far daga garin Kamar. Malam Ja'far, muna maraba da kai, kai ne kira na ƙarshe da za mu ɗaga. Muna godiya, bismillah.
To masha Allah, barka da ƙoƙari.
Masha Allah, Malam Ja'far.
To akramaka Allah, kamar yadda muka ji karatu yanda ya riga ya gabata, alhamdulillah. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da kai kanka a bisa jajircewa da ake a koda yaushe. Sannan ba zan kosa ba ko ba zan gaji ba, ina da 'yan tambayoyi da nake so miƙa su, duk da na san cewar lalle malam yana tare da mu ko da bi bugo ba, tunda alhamdulillah program da ake yi a wannan na san yana saurara a da har ya abubuwa ya ba da gudunmuwarsa. To wannan shi yasa nake da yaƙinin cewa yana da duk abin da ake yi.
Kana magana Dr. Idris? Kana magana Dr. Idris ne?
Eh.
To bismillah.
Eh, sako nake so na miƙa masa yawa.
To bismillah, miƙa masa.
Shawarwari.
Eh.
Shawarwari yawa. To da farko dai akan makallahu, tambayar da nake so na yi, kamar yadda ya fito ya bayyana mana cewar za a iya fito na fito da shugaba ko za a iya kawar da shugaba sakamakon kawai saboda zalunci. Saboda kawai zalunci, ba wai kafirci ba. Ba tare da wai kafircinsa ya bayyana ƙarara kuma babu wani inkari, kuma sai ya zama tuwar ana da wato ƙarfin da za a iya kau da shi. Zalunci kawai zai iya sa a kau da shugaba. To kaga kamar yadda ka riga ka tattauna jiya, wannan signal ne ko ce alama ce ta 'yan Boko Haram wanda sukan iya fito na fito da hatta da 'yan Tijjaniya. Yanzu 'yan Tijjaniya me zai kamata mu musu kenan su da suke shirka? Tunda kaga ina tunanin abin da suke yi ma bai kai zalunci ko kuma ya fi zalunci.
Ba gaskiya ba ne ba? Shin malam yana nema ya dora ma akan tafiyar da za mu iya fito na fito da su, ko kuma mu ma kashe su ne, ko kuma a'a mu ɗau makami, mu amfani da makami kamar yadda ya ƙoƙarin fitar da wannan fitowar tasa? Tun kamar yadda aka faɗa, wannan fitowar tasa ba ta da alaƙa da wato malamai na sunna, ba ta da tushe, ba ta da asali, ba ta da tushe, ba ta da asali. Asalinta shine Boko Haram, kamar yadda a bayanai suka gabata. Sannan kamar yadda na faɗa, akwai shawarwari da nake so na bawa malam. Wannan maganganu da ya riga ya yi, gaskiya ya janyo wa kansa zargi, kuma lallai na san gwamnati za ta sa ido ƙwarai da gaske a kansa da motsinsa, saboda wannan motsin da yake ko kuma waɗannan kalaman da yake sun nuna cewar alamu ne na zargi a kansa, lallai ko yana da alaƙa da Boko Haram ko kuma a'a ya janyo wa kansa zargi wanda duniya, ko in ce gwamnatin Najeriya, za ta zuba ido ƙwarai da gaske a kansa da motsinsa. Wala ya yi abin ne da san zuciya, ko kuma a'a ya yi ne don ya kare kansa, ya bayyana cewar shi baya kuskure.
Kana ji, Malam Ja'far?
Malam shi ne.
Malam Ja'far.
A gar maka.
Ai mu abin da muka fi ji masa tsoro ma kafin gwamnati shine saɓawa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saɓawa aqida ta Ahlus sunna. Wannan ko iya wannan bala'i ne, ya fi kuma cewa ya zama ya saɓa wa gwamnati, saboda saɓawa wato shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu shine abin da muke ji masa tsoro ma kafin ma wai mu ji masa tsoron wani ɗan adam, muna ji masa tsoron Allah. Muna ji masa tsoron Allah saboda Allah ya ce: "Falyahzaril ladina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Idan ya ce shi baya tsoron wai jami'an tsaro ko abin nan ko gwamnati, tunda har ya ce za a iya ɗaukan makami a yaƙe su, to mu abin da muke tsoratar da shi shine Allah. Muna tsoratar da shi Allah saboda ya saba wa wato tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saba wa shiriyar manzon Allah. Shine abin da muke magana. Allah ya sa ka fahimce ni, Malam Ja'far.
Haka yake. Na fuskance da karama kallo, na fuskance ka. Daman ni wai ta'alikin da nake yi, ina ta'aliki akan wai a nan cikin ƙasar da yake ma irin ƙalubalen da zai iya biyo shi, saboda ka san idan ka bar Allah ko kuma idan ka bar tafarkin Allah, to tun daga duniya za ka fara ganin wasu challenges. Tun daga shi ma ya fara gani mutane, al'ummar da yake takama da ita, followers ɗin da yake magana a kansu, followers ɗin ke magana a kansu, gashi nan ni kaina ina ɗaya daga cikin followers ɗin, gashi na juya masa baya, kuma akwai dubbannin mutane iri na wanda bai a ce malam wai ya rasa abin da zai magana akai wai sai followers, sai ka ce wanda yake yin TikTok. Ai ƴan TikTok ne suke magana akan followers. Malam, ina ruwan sa followers?
Ƙwarai da gaske.
Ka fito ka faɗa ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon sa ya, ko da za a karɓa ko ba za a karɓa ba, ko ba haka ba ne, ka isar da saƙon, ka isar da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi da shi. Amma malam, ka dinga kana wai akan wai followers, followers, wai followers ɗin ne. Wannan abin kunya ne wallahi tallahi. Wallahi malam ya ba mu kware da gaske.
To Allah ya shirye
ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Malam Jafar.
Ya ƙara mana wata allura. Ya ƙara mana wata allura ta jin cewa mu a yanzu gaskiyar da ake fito da ita, musamman littafi da ake sakawa, malam, kai ka kafa wani abu a Afirka a karatunka, kai ka kafa mana sanin muhimmancin littafi, sanin muhimmancin littafi. Wa alhamdulillah, a jiya ma a karatunka akwai wani wanda ya bugo ya ko kuma turo ma da sako ya gyara akan sunan wani gari da kai kuskure.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wani gari da kai kuskure ya turo ma. To kaga wannan yana nuna cewar karatu ake yi saboda Allah keke da keke, ana karantawa, ana ja kuna gani. Inda aka kuskure kai kanka za a iya ma gyara karɓa. Mun san ba ra'ayinka ko fahimtarka kake kawo mana ba. Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya, Malam Jafar, mun gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Jama'a, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan bawan Allah kuma shi da mabiyansa, gaskiya wato sai dai mu ce bazaltu lakum nushi Bi mun'arijil liwa. To abin da nake fata shine Allah ya ba ku ikon karɓar ita wannan nasiha. Ina ji muku tsoron ƙarashen baitin nawa. Ina ji muku tsoro, ina roƙon Allah ya ba ku ikon ku farga akan kari, ku karɓi wannan gaskiya da muka zauna muka ba da lokaci wajen yi muku bayani, ba don komai ba saboda wato nasiha ce, addini nasiha ce ga duk wani musulmi. Lallai ka tsaya, ɗan uwanka ne musulmi, ka tsaya kai da fata sai ka haska masa abin da kake gani na gaskiya. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon fahimtar waɗannan karatuttuka, Allah ya ba ku ikon aiki da su, mu kuma Allah ya ba mu ikon ladan gaya muku gaskiya. Allah ya ba mu ladan gaya muku gaskiya, Allah ya ba mu ladan wannan aiki, Allah ya karɓa mana ya sa mana a mizani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.